HBC.
HBC HBC
ke gabatar muku da.
Raƙumi da amfaninsa wajen kiwon lafiya. Raƙumi da amfaninsa wajen kiwon lafiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, raƙumi da amfaninsa wajen kiwon lafiya. Ashe ba za su duba ga raƙumi yadda aka halitta su? Suratul Gashiyat aya ta 17. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu mutane daga ƙabilar Ukul ko Uraina su sha nonon raƙumi da fitsarinsa bisa wani larura na rashin lafiya da suke fama da ita. Sahihul Bukhari namba ta 2855, Sahihul Muslim namba ta 1071. Raƙumi dai wata halitta ce daga cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta bisa hikima da ikonsa. Akwai ayoyi da hikimomi masu yawa tattare da irin tsari na musamman da Allah ya keɓance raƙumi da su, kuma ya halicci raƙumi da su domin su zamo ayoyi abin lura ga ma'abota hankali. Raƙumi ƙasaitacciyar dabba ce da Allah ya halitta domin ya iya biyan buƙatar al'ummar da suke rayuwa a ɓangaren hamada. Ana samun su a ƙasashe da dama, wasu ƙasashen saboda darajarta gwamnatin ƙasar har ma'aikata take buɗewa domin kula da su. Raƙumi kan iya rayuwa har na tsawon kwana 8 ba tare da ci ko sha ba. Shi yasa idan raƙumi ya samu inda zai sha ruwa, kasancewar yana da matuƙar buƙatarsa, sai ya sha ya kuma ajiye wani ruwan a cikinsa. Yakan iya shan ruwan da ya kai 1/3 na girmansa a cikin minti 10 kacal, kwatankwacin galan 30. Halittar da Allah ya yi wa raƙumi daban take da na sauran dabbobi ta ababe da dama, daga ciki sun haɗa da: Yakan iya rayuwa shi kaɗai a cikin sahara ba tare da sauran dabbobi ba. Yakan iya tafiya shi kaɗai a cikin kowane irin sahara ba tare da ƙafafunsa sun lime ciki ba. Duk muguntar da kai mai yana ramawa komai daren daɗewa. In ransa ya ɓaci yakan bar duk wani aikin da yake yi. Duk da irin ƙarfin da yake da shi, amma yana tsoron kunama. In ya hango kunama yana canja hanya, yana gane cewa akwai kunama a guri tun kafin ya isa gurin. Baya barbara wa jininsa, ƙanwarsa ko ‘yarsa. Yana gane cewa akwai ruwa a guri tun kan ya isa da kusan mita 100. Duk a cikin dabbobi ba wanda ya kai shi haƙuri da kawaici. Baya mantuwa ko da shekara nawa abu zai kai baya manta uwarsa da sauran ‘yan uwansa. A duk dabbobin da Allah ya halitta, raƙumi ne kaɗai komai nasa yake da amfani tun daga kan namansa, fitsarinsa, kashinsa, fatarsa, nononsa. Shi ya sa ma fitsarinsa ba najasa ba ne, kuma ba haramun ba ne, akan iya sha ko a shafa don wata larura. Allah ya mai murfi a gaban idanunsa wanda duk tashin ƙura a sahara baya kaiwa ga idanunsa ba tare da ya rufe idanun nasa ba. Abu Kilaba ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, wasu mutane daga ƙabilar Ukul ko Uraina sun zo Madina, sai yanayin garin bai musu ba, sun samu canjin yanayi, rashin lafiya ta kama su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su sami inda raƙumi yake su sha nononsa da fitsarinsa a mazaunin magani. Suka je suka sha, bayan sun sha suka sami lafiya sai suka sace mai raƙumin, suka gudu da raƙuman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo su yayi musu hukunci. Ingantaccen hadisin Bukhari ya fitar da shi mai lamba ta 2855, Muslim a hadisi mai lamba ta 1671. Hadisan da suka yi magana akan amfanin shan fitsarin raƙumi da nononsa suna da yawa, likitoci sun yi bincike kuma sun tabbatar da hakan. Ibnul Qayyim ya ce, mawallafin littafin Kanun Ibn Sina ya ce, fitsari mafi amfani shine fitsarin raƙumi da ake kiransa Najib. Sai Zadul Ma'ad juz'i na 4 shafi na 47 zuwa 48. Jaridar Emirat mai lamba ta 11172 Wacce ta fito a shekarar Fabrairu, shekara ta 2006, ta rubuta wani bincike da ta yi a kan raƙumi, inda ta kawo cewa abu mafi amfani da yake jikin raƙumi akwai nononsa. Yana tasiri wajen maganin ciwon zuciya da narkar da abinci da cututtukan da suka shafi daji da sauran cutuka. A wani bincike da ya yi, Dr. Ahlam Al-Awadi, wanda magazin na Al-Da'awa suka buga mai lamba na 1938 a shekarar 2004, ya ce akwai amfani mai yawa a cikin nonon raƙumi. Daga cikin abin da ya kawo, ya tabbatar da cewa fitsarin raƙumi yana taimakawa wajen maganin cutar da ta shafi fata, yana gyara gashi, ya sanya shi ƙyalli da laushi, ya kuma fidda amosanin kai. Mawallafin littafin Al-Ibl Asrar wa Ijaz, Raƙumi Sirrukansa da Ijazozinsa, Darman Ibn Abdulaziz da Ibn Mutlaq Al-Suba'i sun tabbatar da cewa fitsarin raƙumi na da amfani sosai kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da kuma bincike na zamani sun tabbatar da cewa fitsarin raƙumi na da tasiri wajen magance abubuwan da kan iya jawo cutuka a jikin ɗan adam. Sun ci gaba da cewa mata na amfani da fitsarin raƙumi wajen wanke kai don ya ƙara musu gashi, ya sa shi haske da laushi. Ɗan uwa ko ‘'yar uwa, mu riƙa amfani da wannan dabbar saboda albarkar da Allah ya yi mata. Mu haɗu a bidiyo na gaba don jin amfanin nonon raƙumi da fitsarinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.